Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baya iya kowanne irin motsi da yake nuna ma zai iya kai labari a wannan lokacin.
Shi mai gilashin roba duk waɗannan abubuwan da yake a tafin hannun mu yake, domin gadon sa zamu yi a gurin mai girma gwamna.
Kasuwar Ƙofar Wambai in dai mutum zai shiga yadda ka san wani yellow fifa, dole sai mutum ɗaya ya tsaya kan nan ɗaya zai wuce.
Irin wannan abin da ake, mutane mun gaji da gorin da suke mana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan ƙoƙarin kwamitin amintattun jam'iyyar PDP na ganin cewa jam'iyyar ta ɗinke wuri guda, yanzu haka dai kwamitin ya yi wata ganawa ta musamman da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike domin dai nemo bakin zaren dambarwar da ke faruwa tsakaninsa da jigajigan jam'iyyar. Ganawar dai wadda shugaban kwamitin amintattun ya jagoranta, rahotanni na bayyana cewa ta mayar da hankali ne kan yadda za a shawo kan rikicin jam'iyyar alabashi PDP ta kai labari a zaɓen 2023. Idan za a iya tunawa dai, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike haɗin gwiwa da wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar sun jazare da shugabancin PDP na ƙasa tun bayan kammala zaɓen fidda gwanin takarar shugaban ƙasa, wanda suka zargi Sanata Iyorchia Ayu da nuna ɓangaranci yayin wancan zaɓe. Cikin bukatun da waɗancan gwamnoni na G5 suka nema akwai batun saukar shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu daga mukaminsa, tare da wasu sharuɗa da suka gindaya wa PDP, wanda gwamnonin suka ce matuƙar ana buƙatar gudunmawarsu 100% to babu makawa sai an cika waɗancan sharuɗa. Baya-bayan nan da an gano yadda waɗancan gwamnoni suka ƙaurace wa ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na Alhaji Atiku Abubakar tare da bayyana ficewa daga cikin wancan kwamiti. Tun a baya dai shi kansa gwamna Wike ya yi furucin cewa sai ya yi duk mai yiwuwa wajen ganin jam'iyyar ta sha ƙasa a kakar zaɓen 2023. Yanzu haka dai abin jira a gani shine yadda wancan sulhu zai wakana, shin za a cika wa gwamna Wiken waɗancan sharuɗa? Ko kuma jam'iyyar ce za ta ci girma ta ɗauki dangana ta bar gwamnonin biyar a matakin da suke kai? Lokaci ne dai kadai zai iya bayar da gamsasshiyar amsar waɗannan tambayoyi. A gefe guda jam'iyyar APC mai mulki na cewa yanzu haka ta kammala dukkanin wani shiri domin dai ɗorawa a shekara ta 2023, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kabuga Tinubu Gawuna Support Organization, Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga ke waɗannan kalamai.
Yanzu babu abin da muke jira Allah ya kai mu 2023, mai girma Bola Tinubu ya ci zaɓensa, mai girma Nasiru Isu Gawuna ya ci zaɓensa tare da sauran 'yan takarkarin mu gaba ɗaya.
Ana ganin cewar jam'iyyar APC, kamar yadda al'umma suke faɗa, ba ta yi musu duk wani abu da ta alƙawaranta cewar za ta yi musu ba, kuma ga wani zaɓe yana ƙaratuwa. Kana ganin cewar za su ba su damar su kuma wakiltar su?
Duk da abubuwan nan a gari ana gani, yanzu abin da APC ta na aiki wani ya isa ya zo ya gaya masa.
Kamar wanne?
Mu babban abin da ma yake damun mu yanzu, ina mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina mai girma deputy gwamna Dr. Nasiru Isu Gawuna, ina mai girma dan sarki jikan sarki shugaban yi wa 'yan Kwankwasiya tsarki ya dawo da su layin da ya dace, ina mai girma Abdullahi Lawan Kenken dan majalisar mu na tarayya na Gwale, ina mai girma ciyaman Dr. Khalid Ishaq Disu, dan Muhammadu Rasulullahi ku kawo asibitin Kabuga ɗauki. Irin wannan abin da ake, mutane mun gaji da gorin da suke mana.
Ta tabbata kenan ba aikin a jam'iyyar
Ba magana aiki ba ne ba, ina gaya maka cewar mutane suna kallon mu suna cewa a haka za mu zaɓe ku. Mutanen Kabuga suna zargin za a zo a gine gaban asibitin nan na Ƙofar Kabuga. Ba ma buƙatar wasu su dinga zuwa suna ɓata wa mahukuntan mu suna.
Dama an jiyo ɗan takarar ku na gwamna yana cewa zai ɗora daga inda mai girma gwamna ya tsaya, wanda ake wulla mai tambayar cewar har da yanke-yanken da aka yi zargin an yi kenan.
Irin maganganun da mai girma gwamna yayi a Kantin Kwari, irin su muke so a zo Ƙofar Kabuga, asibitin Kabuga a yi su.
Wani maganganu ne?
Kai wallahi duk mutumin da muka samu yana ɓata wa jagororin mu suna ba za mu ɗaga masa kafa ba. Asibitin nan
Amma an yi.
Yanke yanken a Kano ko bai ba?
Mai aka yanka a Kano duk Filinka aka yanka, duk inda kaga an yi abin da mutanen Kano za su ci gaba ne.
Filayen mutane ma.
Na mika saƙon ta'aziyya ta na rasuwar mahaifiyar MD na Karota, Hajiya Hassana Babba Dan Agundi. Ubangiji Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya kai haske kabarinki.
Shugaban ƙungiyar Kabuga Tinubu Gawuna Support Organization kenan, Injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga. A dai wannan jam'iyya, Garba Garus Gwangwazo ya shigo da faɗin in dai batu ake na tallafar jam'iyya, Honorable Babangida Amanar Ɗan Sarki ya ciri tuta.
Na zo in jaddada mubaya'a ta da godiya ta ga Babangida Amanar Ɗan Sarki, yanda yake tiritiri da 'yan jam'iyya da mutanen jihar Kano. Wallahi da za mu samu irin su guda bakwai a jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka koma ka kwanta, zaɓe an gama cinsa. Ɗan sarki jikan sarki, ka duba ka ga cewa wannan bawan Allah yanda yake tiritiri da 'yan jam'iyya.
Hanya mai sauraro ba zai ce wala Allah wannan tiritirin da kake ta magana kamar akwai wata buƙata a gaba ba misali.
Wallahi ba wata buƙata irin yanda ya burge ni, saboda haka ma muka dubi cancantarsa muka ba shi award na girma, saboda yanda mutumin nan ba shi da mukami, amma ka duba yanda yake portfolio local government, inda yake ɗawainiya da jama'a da tallafawa marayu. Ga littattafai yayi wajen guda 10,000 za a rarraba su, yanzu lokaci kawai ake jira. In Allah ya yarda, dan sarki jikan sarki, ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda, Babangida Amana Ɗan Sarki ya riƙe maka amana. 44 local government za a zaɓi Gawuna Garo, za kuma zaɓi sanatocin mu guda uku masu albarka da 'yan majalisar mu na jiha da na tarayya. Da albarkar manzon Allah, Allah zai ba mu nasara a wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka, tun daga sama har ƙasa sai mun ci zaɓen mu.
Amma ana ganin fa jam'iyyar APC tana fama da ƙalubale tun daga kan matakin ƙasa har zuwa ita nan jihar Kano ɗin ga misali. Baka jin cewa akwai ƙalubalen da ke gaban jam'iyyar a yanzu?
Ai dama duk jam'iyyar da ta cika ta tumbatsa, dama sai ta samu wannan kalubalen. Ai cikar balagar APC kenan. PDP ma ai su ma haka suke fama, NNPP din ma haka suke fama.
Sai dai kuma Garba Garus Gwangwazo na faɗin hakan ne a gabar da wasu mabiya APC ke kalubalantar gwamnatin bisa yadda take gudanar da sha'anin kasuwanci a ƙaramar hukumar birni, kamar yadda Musa Zankan ke shaida wa duniya.
Wanda muke zargi sun siyar da shagunan mahauta na kasuwar Kurmi sun fito takara, yanzu za su zo su ƙara tsayawa. Ɗauko wannan asibitin namu na 'yan awaki. Alai Aminu ya ba da dama ya ce a gyara shi, Alai Aminu Ɗantata ya ce a gyara wannan asibiti. Sannan Alai Aminu Ɗantata ya ba da dama ya ce a ebi yara 'yan Kano Municipal da sauran alas 'yan jihar Kano a kai su alƙalam su je su zauna su karatu. Hatta kannan mu nan sai da muka je muka kai takaddun nan domin a ɗauke su je su zauna su karatu nan. Su wannan shi sarkin fawon nan ije ya haɗa ita tara mu wa ma ya sani, mu zargi muke ya je ya haɗa kai da waɗansu can gurin an je an sayar da wannan bekant ɗin.
Wai su kuke zargi?
Da mai sarkin fawa yanka kasuwar Ƙofar Wambai da shi.
Wane ne shi ga misali?
Ka je ka tambaya wanda yanzu kasuwar Ƙofar Wambai in dai mutum zai shiga yadda ka san wani yellow fifa, dole sai mutum ɗaya ya tsaya kan nan ɗaya zai wuce. Kuma kasuwan nan da kake gani fa ita kaɗai ce wadda take duk abin da ake sayarwa, kusan abubuwan da ake sayarwa a cikinta kayan makamashi ne a cikinta. Kuma don haka muna mai tabbatar muku ba za a zaɓe ku ba a Kano Municipal.
Amma misali in dai wannan batun za ka yi, anya Musa Zankan ba a ce da ku aka wancan batu?
Ni dan APC ne har yanzu. Mu da muke zargin ma wannan gwamnati yan anko barowa, kada ku saki ku yadda ku tafi kotu. Don haka mutanen karkara a wannan gaba ya rage ina ku, idan ba ku tsaya kun yi wa kanku kiyamul laili ba, kuka zo kuka zaɓi matashi saurayi wanda zai iya a buɗe littafi a karanta wa mutanen karkara, a ba ku taki, a muku hanyoyi. Gwamnatin jihar Kano ku kuka zaɓe ta mutanen karkara.
Wai dama al'ummar jihar Kano littafi suke da buƙata ko kuma aiki?
Littafi za a buɗe a karanta, idan aka buɗe aka karanta a fahimtar da jama'a, kuma duk wani saurayi.
Wai littafin da an ce har yanzu ba a gama sanin ma menene a cikinsa ba.
Mu mun san littafin abin da muka to da shi.
Musa Zankan Zaitawa ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar birni, to amma ƙaramar hukumar Bunkure jam'iyyar APC ce ke samun ƙaruwa ta hannun jagoranta Farfesa Yahaya Isa, kamar yadda za a ji ta bakin Aliyu M Zubairu.
Dangane da irin wannan tallafi da gwamnati take mana, ba wani abu da zamu ce illa sai dai mu yi wa Allah godiya, kuma sannan muna sa rai idan Allah ya sa kamar idda shi shugabanmu wanda ya umarce mu cewar daman ya so a ce ƙoƙari i tallafawa wannan tafiya tamu domin mu samu ci gaba, saboda mu ma kanmu wannan insha Allah muna sa rai in Allah ya yarda ba kamar irin abin da muka same shi a baya ba, za mu samu canji da izinin Ubangiji. Saboda haka muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma muna addu'a ƙasar mu Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya kauda fitina, duk abin da muke tsoro Allah ya kauda shi. A ƙarƙashin jagorancin wato Yahaya Isa, wato shi shine professor, wannan muna tabbatar da goyon bayan mu da niyyar Allah ya dafa masa, sannan kuma muna goyon bayan muna duk su ba mu haɗin kai don mu tafi akan wannan tafiya a dunkule, da fatan Allah ya tabbatar da alkhairi.
Kammala jawabin Ali M Zubairu ke da wuya, Sai jagoran APC Bunkure Farfesa Yahaya Isa ya nasa jawabin.
Kuma na tabbatar muku da cewa al'amuran ku za su yi kyau a rayuwa, domin duk mutumin da magabata to al'amuransa za su yi kyau. Kuma tun daga yau ɗin nan na ga alamar cewa abubuwan ku za su yi kyau bi iznillahi ta'ala. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da abokin kamawarsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamna wanda muke fatan cewa gobe shine gwamna, kuma a madadin mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano Murtala Sule Garo da dukkanin jigajigai na jam'iyya, musamman shugaban jam'iyya ɗin ɗan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas da kakuri kuma shugaba abun koyi, nake cewa na karɓe ku a wannan tafiya a madadin shi mai girma gwamna ɗin da su waɗannan manyan mutane. Kuma ina tabbatar muku da cewa kun yi tunani mai kyau da kuka karɓi wancan shugabanci. Mu kuma muna daɗa ba ku tabbacin cewa za mu riƙe ku da amana, domin amana da take tsakaninmu da yardar da take tsakaninmu da Sheikh Karibullah, don Allah da za mu yi aiki da irin wannan yarjejeniyar, ko in ce yardar da take tsakaninmu da amanar da take tsakaninmu da shi, kuma mu riƙe ku da amana a wannan karamar hukuma.
Jagoran APC karamar hukumar Bunkure kenan Farfesa Yahaya Isa. Daga yankin Madobi kuwa Lawan Ciroma aka ji wana wasu jawabai yayin taron kaddamar da takarar Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Yau muke raka mai gayya mai aiki, wanda ya saba rakawa yau shi yake rakawa. Da haka bikin balbela ba sai an gaci kwararren kaji ba. Kowa ya ga wurin da ya cika, kowa ga yadda aka yi dimbin jama'a, matasa da mata da kowa duk ga sun zo wannan guri albarkacin Dr. Musa Ilyas Kwankwaso. Kuma duk wani wanda ya kwana a Madobi ya tashi, ba mutumin da ya kai Musa Ilyas kyauta da alheri ga ɗaukakin jama'a. Da haka muna tabbatarwa da mutane cewa zaɓen Musa alheri ne, zaɓen Musa alheri ne, zaɓen Musa alheri. Na faɗa su uku. Mun yi tafiya gidan Malam Ibrahim Shekarau a G7, amma kowa sani tunda ni shugaba ni Barau nake biyayyar shi, Barau na a jam'iyyar APC. Da haka muna nan muna tare a jam'iyyar APC. Kuma jagora na karamar hukumar Madobi mun tare Dair Gora tsohon bai ce aman a yau ya je an zauna kuma ana tare da shi. Da haka muka to wannan filin domin mu zo mu assa wannan tafiyar. Dama gidanmu ne, mun tabbatar gidanmu ne, mu muka gina shi, mu muke tare da shi. Da haka yaɓe kawai za mu ƙara masa. Insha Allah ba za mu ci ƙarfe 12 ba. Ni coalition officer ne, na san ƙuri'un da ake ci a ƙaramar hukumar Madobi. Na kuma tabbatar cewar wannan mutanen sun ci zaɓe a ƙaramar hukumar Madobi sun gama. Kura da garin malam in Allah ya ta Musa Ilyas.
Lawan Ciroma kenan daga yankin karamar hukumar Madobi. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya Honorable Sagiri Kiyashi ya shigo da godiya ga al'ummar yankunan Kura Madobi garin Malam bisa yadda suke nuna goyon baya ga ɗan takarar majalisar tarayyar yankin Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso.
Kowa ya ga inda gari ya cika, maza da mata, al'umma sun yi mamaki, wanda 'yan Kwankwasiya hankalinsu ya tashi, wanda kowa ya sani duk mai hankali ka san Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya ci zaɓe. In dai kana da hankali ka san Honorable Muhammad Lawan Yahaya ya ci zaɓe a karamar hukumar Madobi.
Amma ba ka ji ana cewa waɗanda suka halarci wajen sun zo suna cewa waje ne wanda daga 'yan uwa da abokan arziki ba wasu al'umma talakawa da suke zaɓe a wannan waje?
Ko jiya na ji wani daga karamar hukumar Madobi an amana inuwa wanda ka zo kana habaici ka kasa kama suna, ka kama sunan kowa ya demokuraɗiyya ake. Dan haka ina so ka sani dan amana inuwa, al'ummar karamar hukumar Madobi sun san me suke yi, sun san abin da suka gani. Wanda ka lissafa su Honorable Alhaji Muntari Dahiru Gora da Honorable Jibril Lawan, ina so ka sani suna cikin jam'iyyar APC da su aka yi taro, sun hau mambari sun yi magana. Honorable Muktar Dahiru Gora NG7 suna tare da Honorable Dr. Musa Ilyasu. Kai dai da kake dan bana bakwai ka je kai harka ka kai ta yawon ka a sabon titi, Musa Ilyasu Kwankwaso sai ya zama dan majalisar tarayya.
A lokacin da ake gani
ka ƙyale ni, Lawan Yahaya sai ya zama dan majalisar jiha. Abin da kike wahal da su, sun ga mutanen da aka karɓa yan Kwankwasiya saboda rashin adalci da Rabi'u Kwankwaso yi musu a karamar hukumar Madobi, ya je ya tsaye masa da takarar dan majalisar jiha. Jama'a ba sa ƙaunar
ko dai ku ba ku ƙaunarsa tunda wata ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk bakin jini na ko ni Sagir ki ya shi aka tsaye da karamar hukumar Madobi sai na kada Suleiman.
Amma baka ganin a lokacin da kuka zo kuna kaddamar takara a lokacin al'umma suke cewa jam'iyyar APC ba ma za su yi ta ba duba da ba su cika alƙawarin da suka yi musu ba?
Na rantse maka da Allah, ni Sagir ki ya shi Allah ya tsaye da ni shaida a ranar da za a kaddamar da wannan takarar ta wannan Musa Ilyasu Kwankwaso, 'yan Kwankwasiya sun gudu bayan gari sun je sun haɗa kai.
Amma ba cewa aka yi fa al'umma aka ɗebo daga wasu wajen aka zo aka wannan tare da
Dan Allah magana muke yi ta al'umma Kura Madobi garin Malam, kaga wani babba ya zo ma daga cikin garin Kano.
Honorable Sagiri Kiyashi kenan, hadimi na musamman ga Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen jam'iyyar APC, amma yanzu bari mu leƙa jam'iyyar ADP mai littafi, inda Hallar Man Sharaɗa ya shigo da fayyace nagartar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa a batun takarar kujerar gwamnan Kano.
Lallai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine matashi da zai fitar da mu matasa daga cikin wannan kangin da ake, domin mun ga da shekarun nan mun ga ba su yi mana rana ba. Kuma albishir ɗin da nake so na yi wa matashin duk da yake a jihar Kano har da TJ, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba shine mutumin da in ya ci zaɓe ba a isa karɓan mana zaɓe ba, a ƙwace mana zaɓe kamar yadda aka yi wa Kwankwasiya 2019.
Amma ina zaɓen fidda ɗan takarar gwamna ya aka yi a wannan lokacin?
Do Allah ka bar wannan zanci, ai kai kaga mu fawarkin bushiya ne, mun fi ƙarfin adaka mana wawa. Su sun san yadda suka ji a tare da mu. Kuma yanzu da muka koma, Sha'aban ya yi istikhara, ya ɗauko al'amari, ya ce Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alheri, ya ɗauko wannan.
Amma ƙarshe me ya faru?
To matasan jihar Kano, ku saki jikin ku cewa Sha'aban ne mutumin da in ya ci zaɓe wallahi babu mahalukin da ya isa ya ƙwace.
Ina nauyin 'yan municipal an gama saukewa?
Amma su waɗancan kada Allah nauyin mu nan zuwa alhajin mu nan zuwa ai mun bawa yaran Sha'aban irin su mun tare ishar su bafa ba da gundi su mai gilahin roba, su ne waɗannan daidai da su.
Ko dai an ga cewar ba za a kai ba.
Kai mu ba ma faɗa da makahu, sai dai mu maki hannun ɗan jagora. Kuma giwa bata zo da wajen gyare ba. Kuma shi mai gilashin roba duk waɗannan abubuwan da yake a tafin hannun mu yake, domin gadon sa zamu yi a gurin mai girma gwamna. Mai girma gwamna zai yi handin oba ne da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Saboda haka shi mai gilashin roba ai kayan gado ne.
Wa ina aka buga wannan abun har aka gano cewar mai girma gwamna zai hannu da a shi Sha'aban a wajen ba da ma'ana mulki?
Dukkanin waɗansu shika-shikai da suke tabbatar da nasara sun tabbata akan Sha'aban. Dukkanin wani yanayi da yake tabbatar da faɗuwar wannan tsarin na wannan gwamnatin ya tabbata, domin gwamnati ce babu accountability, babu transparency, babu dignity, babu integrity, babu vision, ba focus.
Halliru Man Sharaɗa kenan ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar ADP mai littafi. A dai wannan jam'iyya Umar Hamza lakabin Igwe daga ƙaramar hukumar Ungwaggo ya shigo da godiya ga al'ummar yankin bisa yadda suke ƙara mara baya ga ɗan takarar majalisar tarayya na yankunan Ungwaggo da Minjibir, wato Honorable Bashir Balaraba Bacirawa.
Na zo in yi wa al'ummar Ungwaggo da Minjibir godiya wanda suka karɓi ɗan takarar mu hannu biyu, wato Honorable Bashir Balarabe, kuma muna godiya da bisa jajircewar da suke mana da wannan halaccin da suke mana, muna godiya. Sannan kuma lokaci yayi wakilinmu wanda muka tura na Ungwaggo da Minjibir da zaka dawo mun gaji da gafara sa ba mu ga kawo ba, saboda duk ƙananun hukumomin wannan ba abin da kai mana, saboda ina aikin da 'yan majalisu suke samo wa al'ummar su babu wani labari. Duba hanyar mu ta titin zango ba abin da kai mana a wajen, ka duba titin unguwarka baka gyara shi ba, to wallahi ka tabbatar da alƙiyamar ka ta tsaya ta siyasa, ba mu taɓa ƙara zaɓar ka Ungwaggo da Minjibir ba.
Wani sai ce al'ummar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir sun ce suna yabawa da irin wakilcin da yake musu a majalisa, duba da aikace-aikace da suka ce yayi na raya al'umma da kuma jika makoshin su kansu al'ummar wannan yanki.
Ba abin da ya mana Ungwaggo da Minjibir, ni dai ban gani ba, shaida ce tunda muka tura shi wakilci ba abin da ya kawo mana, ko cokali ɗaya na ƙasa bai kawo mana Ungwaggo ba.
Ba adawa bace ba kuma wata ta motsa.
Wani adawa za a yi mai? Ai lokaci yayi daga matashi Alhaji Bashir Balarabe ɗan Bacirawa, shi al'umma suke bi, za mu nuna ma goyon baya, mu cikakkun ƴan Ungwaggo da Minjibir ne.
Amma fa gefe guda ana ganin cewar jam'iyyar ku ta ADP kamar karamar jam'iyya ce, ba za ta iya bugawa da waɗannan manyan jam'iyyu da kuke takara lokaci guda da su ba.
Haba ɗan jarida, ai yanzu ba jam'iyya ake bi ba, mutum ake yi, kuma wannan malami ne, malami wa fadan Allah, shi Alhaji Bashir.
Waje ne fa da za a haɗu da al'umma iri daban-daban da suka fito daga sassa na Najeriya.
Wanda yake malami ai kaga zai jagoranci al'umma, dan haka muna kira da al'ummar Ungwaggo da Minjibir da su fito su zo su kaɗawa Honorable Bashir Balarabe Bacirawa ƙuri'a a zaɓen 2023. Sannan ina miƙa godiya ta ga malami bafadan Allah Honorable Sha'aban Sharaɗa, da yardar Allah shine gwamnan mu a zaɓen 2023.
Umar Hamza kenan lakabin Igwe daga jam'iyyar ADP. Sai dai kuma Abdullahi Baba News shigowa ya da kira ga jagororin jam'iyyar APC da su tabbata sun yi wani zabari a ƙaramar hukumar Gwale ta hanyar kafa kwamiti domin dai dawo da Honorable Awwali Yahaya Ɗorayi tsakar gidan jam'iyyar.
Kira ga shugaban jam'iyyar APC dan jihar Kano Prince Alhaji Abdullahi Abbas Sunusi dan sarki jikan sarki, a matsayinka na wanda kake Gwale local government, kuma a matsayinka na wanda burinka ka ga matasa suna cikin jam'iyyar APC waɗanda za su iya taimakon cikin jam'iyyar APC. Yanzu a mazaɓata ta Ɗorayi akwai wani matashin ɗan siyasa Honorable Awwalu Yahaya Ɗorayi. Wannan bawan Allah na ji kishin kishin din cewa wai zai yi empowerment na naira 5,000 ga mata 50 a gobe Laraba zuwa Alhamis. To irin waɗannan matasan irin sai kamata a dinga janyowa a cikin jam'iyyar mu ta APC. Kuma wannan empowerment din da zai yi ne a matakin tafiyar Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. To ni ko nake dan jam'iyyar APC ne kuma dan mazaɓar Ɗorayi ne, kuma ina kishi in ga jam'iyya ta APC ta samu nasara tun daga ƙasa har sama. To shi yasa nake kira ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano dan sarki jikan sarki da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale Malam Umar Yusuf Kashe Kwabo. Lalle wannan matashin Honorable Awwal Yahaya Dorayi a janyo sa cikin jam'iyyar ta APC domin a ba su gudunmawa, domin billahi allazi la ilaha illa wannan bawan Allah ina mai tabbatar maka akwai arziki a hannunsa. Wannan empowerment din da zai ne naira 5,000 ga mata 50 a tafiyar Malam Shaban Ibrahim Sharaɗa, da kuɗin sa zai wannan empowerment din a tafiyar Malam Shaban Ibrahim Sharaɗan, ba wai shine ɗauki kuɗin ya ba sa ba. To shi yasa muke so irin wa'annan bayan Allah a samu a kakkaɓe su daga jikin Shaban Ibrahim Sharaɗa a dawo da su cikin jam'iyyar ta APC.
Ku kenan jam'iyyar ku ta APC ba kwa neman mutum sai na da kayan aiki a hannu.
A ina mai tabbatar maka saboda shi matashi ne na matasa, ina ga maka duk faɗin mazaɓar Ɗorayi ba wanda yake da matashin da Honorable Awwal Yahaya Ɗorayi yake da su. Kan kace fito da matasa zai iya fito maka da matasa sama da guda 10,000 a ƙaramar hukumar Gwale baki ɗaya.
Amma me kai ka batun jam'iyyar ADP ka ji da abin da yake faruwa a jam'iyyar ku ta APC?
Ai ba wani abu da yake faruwa a cikin jam'iyyar mu ita APC in ba dandazon tarin nasarori.
Addawullahi Baba News kenan a jam'iyyar APC. APC da daga yankin Kumbotso, Hajiya Aisha Ismail ke cewa ya zama wajibi ta yaba wa gwamnatin Kano bisa tallafar 'yan jam'iyya a kowane lokaci.
Irin yadda yake ciri-ciri da gwamnatin jihar Kano da al'umma 'yan siyasa, kwana-kwanan na haka aka raba roman demokaradiyya, 'yan jam'iyya suka amfana. Ba abin da zamu ce mai girma gwamna sai godiya. Sannan kuma in yaba wa tanka na tankar aiki Honorable Hassan Garban Kauye Farawa, ina zaka je aiki, ina ka dawo aiki, jirgin fitan talakawan karamar hukumar Kumbotso. Mai girma gwamnan jihar Kano Honorable Hassan Garban Kauye Farawa, duk Kano babu wani ciyaman jajirtacce da yake iyo ƙoƙari akan ya ga talakawa 'yan jam'iyya sun amfana irin Honorable Hassan Garban Kauye Farawa. Kuma shine yake tara al'ummar karamar hukumar Kumbotso, yake ga musu cewar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa a yi jam'iyyar APC, cin nasarar jam'iyyar APC cin nasara ce ta Honorable Hassan Garban Kauye Farawa. Kuma idan ka duba yanda ya duba ayyukan ilimi, ya ba ilimi inganta, 'yan jam'iyya suka san ana yin jam'iyya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Duk wani abu da ake nema na tallafi a ƙaramar hukumar Kumbotso, idan ka zo gurin tanka zaka same shi da yardar Ubangiji.
Amma ana ganin zuwansa kamar ya raba kan 'yan jam'iyyar wannan karamar hukuma ta Kumbotso, ba kya ganin hakan kamar zai kawo muku ƙalubale a zaɓen 2023?
A'a Abba, ka bar ni in isar da sako na yanda yake so ya tafi. Ai kowa ya san cewar Honorable Hassan Garban Kauye Farawa lokacin da ya zo Kumbotso ana magana gida gida, yanzu ba a ƙaramar hukumar Kumbotso babu magana wani gida gida, kowa amfana yake yi, babu wani wanda zai fito a ƙaramar hukumar Kumbotso ya ga maka bai amfana da mulkin Honorable Hassan Garban Kauye
Amma cewa fa ake fa akwai gidan shi Hassan Garban Kauye, akwai kuma gidan Manira.
A'a, ni yanzu ma na ji a bakin ka, mu jam'iyyar APC muke yi kuma karankata kaf din mu duk wani ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso dan jam'iyyar APC ne, kuma ita muke fatan wa nasara, domin mai girma gwamnan jihar Kano da ɗan sarki jikan sarki mai girma Honorable Hassan yana tare da ku, kuma shine naku, kuma ɗan amanar ku da gaske yake yi wannan harka. Yanzu ma muka fara ta jam'iyyar APC sak muke yi a ƙaramar Ai muna gaba mu fa jam'iyyar APC kowa da kowa.
Za ku zaɓi shi Manirin kenan?
Wai ya kake magana za a zaɓe duk ɗan jam'iyyar APC kowa ya shi daga sama har ƙasa, muna da roƙon Ubangiji Allah ya ba mu nasara.
Hajiya Aisha Ismail Kumbotso kenan, 'yar siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC, kuma da yake muna layin masu yabo, labaran mai aski hayaƙi da na kogo shigowa ya da haska wa gwamnatin Kano wani guda da ke tallafar jam'iyyar a kowane lokaci.
Mai girma Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano lalle mutum ne haziki, jarumi ne shi, kuma shine shugaban ƙungiyar gaskiya matakin nasara, kuma masoyin mai girma deputy gwamna, kuma ɗan takarar gwamna na gobe, kuma masoyin gwamna, masoyin goggo, masoyin shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki. Wato Honorable Alhaji Ali A. Adam jarumi ne, mutum ne mai taimakon matasa, mai taimakon mata, mai taimakon gajiyayyu. Ina kake aiki, ina zaka aiki, wallahi akan tafiyar mai girma Nasiru Gawuna ya ce ba dare ba rana, dole ne ya fito da kayan aikinsa, da jikinsa, da mutuncinsa, da al'ummarsa, da duk abin da yake da shi ya kare mutuncin mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano, domin zaɓin yayi daidai a jihar Kano. Nasiru Gawuna ka ci zaɓe ka gama, domin duk 'yan takarkaru ba mutumin da yake da kamala da daraja da kwarjini irinka.
Me misalin aikace-aikacen da ka zo kana cewa yayi?
Yayi empowerment dan tallafawa matasa, yayi harkar tallafawa a harkar ilimi, yayi tallafawa akan dattijai, bayar da sana'o'i. Kai wallahi ina gaya maka kula da marayu. Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano jarumi ne, kuma duk inda ka ji ana maganarsa mutum ne haziki.
Amma watakil duk bai yi a baya ba sai da gabatowar zaɓe, watakil yana so ya shigar da wani nashi ƙudurin ne a wajen
Tun da Allah ya sa ya taso, Allah ya rufa masa asiri, ba dare ba rana, ba shi da aiki sai taimakon al'umma. To baka gani a ƙaramar hukumar Gwale nake ba, amma gashi ina ta binda makirari, ina ƙara yabansa.
A kayan aiki aka baka?
Wallahi ban taɓa ganin sa ba, bai taɓa gani na wannan ayyukan alkhairi, idan kana abin alkhairi ko kana ɗaki sai an sani.
ba. Sai akai ka san yana wannan abubuwan da ka zo yana kana
Labaran mai aski kenan hayaƙi fidda na kogo a jam'iyyar APC. Muleka jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, inda mai magana da yawunta na ƙaramar hukumar Tudun Wada, Sani Idris Baburi ya shigo da faɗin yanzu haka sun kammala duk wani shiri na tura Honorable Yushau Soja wakilcin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada mun shirya karɓar wannan kujera cikin ruwan sanyi, alfarmar Annabi da Alkur'ani, musamman ma ƙarfi na ɗan takararmu da mashimmancinsa da al'umma suka karɓe shi hannu biyu fiye da lokacin ba. Jagoran mu kuma abun alfaharin mu a wannan yanki shine jagora Honorable Salisu Yushau Soja, masanin tsaro, masanin harkokin ilimi, masanin harkokin gudanar da mulki.
Wasu sai su ce Alhassan Ado Doguwa shine yake kai kuma yake nema, ya tara magoya baya, musamman in aka yi la'akari da yadda ya daɗe akan kujerarsa. Wannan ba zai ba ku matsala ba?
Ai Alasan ya fi kowa sanin ya faɗa a lokacin yanzu, domin baya iya kowanne irin motsi da yake nuna ma zai iya kai labari a wannan lokacin, domin shi kansa ya san shirin na yanzu ba irin na baya bane ba.
Kana takama da cewa kun yi shiri, wani irin shiri ne wannan?
Shiri ne wanda tun daga sama muka yi shi ƙarƙashin jagorancin jagoran mu, uban mu a siyasar yanzu, jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun daga matakin ƙasa zuwa gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ɗan takararmu na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da sanatan mu Kano ta Kudu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, zuwa ɗan takararmu na majalisar tarayya Doguwa da Tudun Wada. Wannan shiri ne da ba ni zan gaya ma shi ba, al'ummar gari ne za su tabbatar maka da shi a matsayinka na ɗan jarida.
Shi ɗan takarar ku na tarayya Soja, Tudun Wada da Dogo, da me yafi na kai ne yanzu?
Ai ya fi shi komai da komai, ya fi shi sanin abin da ya kamata a yi wa al'umma, ya fi shi sanin ma menene abin da ake tafiya a je a majalisar ƙasa, zai fi shi cancanta ma da wannan kujera, domin ya fi shi sanin matsalolin al'umma.
Mai magana da yawun jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Tudun Wada kenan, Honorable Sani Idris Baburi, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.